من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله، وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman fada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 8 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447. Domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Za mu tashi mas'alatu samina ma ya karahu fi salati. Matsala ta takwas, abubuwan da suke makaruhi ne a cikin sallah, ababin da ba a so a yi su ba a cikin sallah.
Mala ya ce wato an karhanta a cikin sallah al'amurra da suke zuwa ga sunan. Menene? Mala ya ce na farko al'iqtisaru alal Fatiha, wato takaituwa ga Fatiha. Ka zo karatun sallah, misali sallar isha'i ko sallar azhar ko sallar la'asar masu raka'o'i guda huɗu, sai ka takaitu ga Fatiha ga raka'o'i guda biyu na farko. Shine al-iqtisaru alal Fatiha fi raka'atayn ulayaini, takaituwa ga Fatiha ga raka'o'i guda biyu. Ma'ana daidai ka karanta Fatiha da sura raka'o'i guda biyu, raka'o'i guda biyu ka karanta Fatiha ɗai, to sai ka karanta Fatiha gaba ɗaya ga raka'o'in guda huɗu. Mala ya ce makaruhi na. Me yasa mala ya ce makaruhi na? Yace li mukhalafati zalika li sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, saboda wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa hadaihi fi sala, da shiriyar manzon Allah, koyarwa te a cikin sallah. Annabi da ya koyar da sallah, ana ganin salloli masu raka'a huɗu yana aza musu sura ga raka'o'i guda biyu, raka'o'i guda biyu kuma sai ya zama ya karanta Fatiha ita ɗai. Don haka malam sai ya ce don wannan ya saba mani, ya saba ma sunnar Manzon Allah da shiriyar manzon Allah. Haka malam ya faɗa. Amma dai wannan maganar malamai ba su sallama mata ba. Kenan abin da ya kamata mu ce, wannan magana da malam ya faɗa cewa al-iqtisaru alal Fatiha yana cikin makaruhan sallah, wannan ba haka al'amari yake ba. Mika nuna muna ba haka al'amari yake ba? Shine hadisi sahihi, hadisin Mu'azu dan Jabal. Allah ya ƙara yadda da Mu'azu dan Jabal. Kun san Mu'azu matashi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya diba cikin sahabbai ne ya jinjina, ya ji nauyin Mu'azu ya kai, ya ce Mu'azu, innaka ta'ati qauman min ahlil kitab. Kai Mu'azu, zaka zo ma wasu mutane, mutanen nan ba jahilai na ba, suna da littahi. Kenan ana iya samun muƙabala, ana iya samun munazara, ka shirya zan tura ka, na yi trusting ɗinka. Manzo Allah ya ce farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi, shaidar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Fa inhum ada'uka lidhalik, idan suka yi ma da'a akan wannan, ka sanar da su anna Allah haftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ka sanar da su Allah ya wajabta musu salloli guda biyar yini da dare. Abinda nake son in ce muku, shi wannan Ma'azu din, to kadiyar da ta faru gare ta nuna ana takaitawa ga Fatiha. Wace kadiya? Kamar yadda hadisin yake a Sahihul Buhari, Ma'azu dan Jabal ya kasance yana zuwa masallacin manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da shi. In manzon Allah ya sallah da shi, sai ya koma kuma unguwar da yake zaune, sai kuma ya ba mutane ne sallah. Kuna fahimta? Bayan ya yi sallah da manzon Allah can, sai kuma ya koma unguwar da yake zaune, sai ya ba mutane ne sallah. Kuna fahimta? To me kwaru? Kun ga daidai wannan kadiyar sai mu fahimci cewa mi? Sai mu fahimci cewa ashe mai sallar nafila yana mai sallar farilla yana bin mai sallar nafila. Domin sallar da Ma'azu yake yi masallacin manzon Allah wace irin sallah ce? Sallah ce ta farilla. In ya koma unguwarsu wace sallah ce yake yi? Sallah ta nafila, masu farilla su bi shi, kuma a zamanin manzon Allah, kuma Annabi ya tabbatar, Annabi bai hana ba. To wata rana Ma'azu ya koma unguwarsu inda yake ba da sallah, sai ya ja dogayen surori. Akwai wani matashi baya ne, yadda dogayen surorin da Ma'azu ya ja sun yawa, ya koma gehe yayi sallah. Bayan yayi sallah ya sallame ta zuwa harkati. Bayan an gama sallah sai wasu sun ka faɗa ma Ma'azu, kaji kaji, akwai wani matashi mai suna wane, kana sallah ka ja doguwar sura, ya jaye gehe ya tashi ya tahiyati. Sai Ma'azu ya ce ai wannan siffar munafukan Allah ta, wa za a jawo sura ya tahiyati in ba munafukin Allah ba?
Don haka sai kuma an ka kwashi labari an ka kai ma matashin cewa ka shiga uku. A ɗaya daga cikin malamai waɗanda manzon Allah gaba gaba suke fada wa manzon Allah ya ce ma munafiki, ai banna duk tayi, don ba mai koma harka da kai. Da an ka faɗa ma yaron ga abin da Ma'azu ya ce, me kwaru? Yaron ya ce wallahi sai na ba manzon Allah labarin abin da Ma'azu ya yi. Yaro ya kwashe bayani ya zo ya faɗa manzon Allah cewa Ma'azu fa sai ya zo masallacin ka yayi sallah, ya koma unguwa wurin yi muna sallah, kuma ya ja dogayen surori. Sai manzon Allah ya kira Ma'azu. Shine dalilin da yasa kun ka ji annabi yawa Ma'azu faɗa, ya ce ya Mu'az, aturidu an takuna fattanan? Kai Mu'az, kana son ka zama mutane fitina? In za ka ba mutane sallah ka takaita, ma'ana ka ja musu guntayen surori, akwai masu rauni cikin su, akwai masu buƙata, akwai dattawa. Da annabi ya ƙare yi ma Ma'azu faɗa akan abin da yayi, sai annabi ya juya wurin yaron ya ce to kai da ka koma gehe ka yi sallah ka kai komi ka karanta? Ya ce manzo Allah, ni ka abin da ɗaya na karanta ita ce Fatiha, ni roƙi tsari ga wuta, ni roƙi aljanna, amma ni ban san abin da kuke faɗi da kai da Ma'azu ba, don na ji kuna aza wani abu, ban san mina na kuke azawa ba. Sai manzo Allah ya ce da ni da Ma'azu ai ba mu wuce nan ba. Me shahid a cikin hadisin? Yanzu an yi sallah mai raka'o'i huɗu, dukkaninta an ka sole ta da Fatiha, annabi ya tabbatar. Akwai wanda zai zo ya ce mana makaruhi na mu yadda? Wallahi inda makaruhi na da manzo Allah ya yi bayani. To tunda manzo Allah ya tabbatar da wannan, malamai sun ka ce ashe ana iya yin Fatiha ga raka'o'i biyu na farko kuma sallar ta yi, babu wani gyara. Allah ya ji kan babban malamin musulunci Malam Nasiruddin Al-Albani. Malam Nasiruddin Al-Albani, in kun ka karanta Sifatu Salatin Nabi, Malam Nasiruddin Al-Albani sai yayi babe ya ce al-iqtisaru alal Fatiha, takaitawa ga Fatiha, ya jero bayanai cewa ya tabbata. Kuna fahimta? Wato abin da dai duk naka son in ce ba tare da na ja dogon bayani ba shine cewa lallai ana takaitawa ga Fatiha, ba makaruhi na daga cikin makaruhan sallah ba. Kuna fahimta? Na biyu, mala ya ce takrarul Fatiha, maimaita Fatiha. Kai na ka karanta Fatiha, wato sai ka dawo kana maimaitawa. Takrarul Fatiha, maimaita Fatiha, ka karanta ta sai kuma ka dawo ka sake maimaita ta. To me yasa malam ya ce maimaita Fatiha yana cikin abubuwan da suke makaruhi a cikin sallah? Yace li mukhalafati zalika aidan li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba da molanka ba, saboda wannan ya saba ma sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ka karanta Fatiha ka koma dawowa ka sake maimaita ta, ya saba ma sunnar Manzon Allah. Sai malam ya ce lakin in karrara hali haja, sai dai in mutum ya maimaita Fatiha saboda wata buƙata, ka shine ka an yakuna Fathul khushu, kamar ya zama khushu'i, tsoron Allah ya kucce ma mutum a cikin sallah, wa hudurul qalbi inda qira'atiha, haka halarta zuciya lokacin da kake sallah, ana so ka halarta zuciyarka, li'anna al-musalli yunaji rabba, domin mai sallah yana ganawa da Ubangiji. To in ya kasance khushu'i ya kubce ma da halarta zuciya lokacin karatunta, fa arada takraraha, mutun yayi nufin ya sake maimaita Fatiha, shine li yuhdira qalbahu, don zuciya ta halarto, ma'ana don ya halarto da zuciya ta halarto da tsoron Allah. Mala ce fala ba'asa bizalik, babu laihi ga wannan, lakin bi sharɗin Allah ya jurrahu zalika ila alwaswas, wato kada wannan ya ja shi zuwa ga waswasi, kada wannan ya jawo mai waswasi, ya jawo mai wani kokwanto. Malam wannan magana da ya faɗa, tabbas ba za ka sake maimaita Fatiha ba sai in ka san Fatihar da ka karanta ba ta karantu ba, domin Fatiha rukuni ce cikin rukunnan sallah. Amma dawowa ka maimaita ta cewa makaruhi ne, wanda shine mazhabin babban malamin musulunci Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Wane ne Imamu Ahli Sunna wal Jama'a? Shine Imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan magana tana cikin littafin Al-Insaf fi ma'rifatir rajih min al-khilaf ala mazhabi Imamu Ahmad na babban malami Ali bin Sulaiman al-Mardawi. Ya kawo wannan juz'i na 2 shahi na 99 cewa wannan yana cikin abubuwan da makaruhi ne a cikin sallah, ka karanta Fatiha kuma ka dawo ka sake maimaitawa, ba a yin haka. Missa saboda ba a samu wannan daga manzon Allah ba, ba a samu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. To kun ga sai mala ya ce na uku, yukrahu al-iltifatul yasir fi salat. Yukrahu al-iltifatul yasir fi salat, wato an karhanta waiwaye dan kaɗan a cikin sallah. Al-iltifat ma'ana ya zan kana hangen na gehen sahunka na dama ko na gehen sahunka na hagu. Don a Hausa in ka ce waiwaye, abin da mutum ke halartuwa ka juya. A'a, ba juyawa ba, hangen gehenka. Misali kana cikin sahu sai a ce wai kana iya cinkan na can ƙarshen sahu, to suna ne waiwaye a cikin sallah. Mala ya ce to wannan makaruhi na. Kuna fahimta? Kun ga sai ya zama waiwayen ɗan kaɗan na.
Amma kuma bila haja, in babu buƙata. Kenan akwai waiwayen da zai zo wanda akwai buƙata, to in akwai buƙata kuma zaka waiwaya. Wanda an ka karhanta, wanda ya zama bila haja. Don mi mala ya ce ba don buƙata ba? In ba don buƙata ka yi waiwayin ba, li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hina su ila anil iltifati fi sala, lokacin da an ka tambayi manzon Allah game da waiwaye a cikin sallah, faqala, sai manzon Allah ya ce huwa ikhtilasun yahtalisuhu ash-shaytanu min salatil abdi. Shi waiwaye tsane na wanda shaidan ke wa mutum tsane ga sallar bawa. Ma'ana shaidan yana yi ma tsane. Me ake kira da tsane? Ma'ana ana yi ana ɗobo wani abu cikin abubuwanka duk a kwashe su baka sani ba. Don haka huwa ikhtilasun yahtalisuhu ash-shaytanu min salatil abdi, tsane na wanda shaidan ke tsane a cikin sallar bawa, ma'ana zai kwashe ma ladatta. Kun san hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin mutane akwai wanda zai yi sallah amma abin da zai samu ɗai bisa tara, wani ɗai bisa takwas, wani ɗai bisa bakwai, wani ɗai bisa shidda, wani ɗai bisa biyar, wani ɗai bisa huɗu, wani ɗai bisa uku. Manzo Allah ya ce wani rabi ya ka samu. Kenan za ku zo ku yi sallah masallaci guda da kai da suwa ne, amma kuma ladar ku daban-daban ta, gwargwadon tsoron Allah ku, gwargwadon miƙa wuya zuwa ga Allah, gwargwadon abin da za ku samu na lada. Mala ce wal ikhtilasu, abin da ake kira al ikhtilasu as-sariqa wan nahab, wato sata da yasoso, ai ta yi ma yasoso har a kwashe komi, baka da komi na ladar sallarka. Ashe kun ga bai kamata mutum shi waiwaya ba. To malam da ya ce illa lihaja, istisna'i na malam, sai in akwai buƙata. Kenan me ya buƙata? In akwai abin da ya kamata a waiwaya. Misali, kana cikin sallah sai wani shaidanin yaro ya laɓaɓo bayan ka sai ya buga neck out. Kuna fahimta? Don haka sai zuciyarka ta ɗan buga ka aza bam na, ya halatta ka waiwaya ka diba. In ka ga neck out naka, ci gaba. In bam na ka tsaya, wuce ka sole can gaba. Kuna fahimta? In ka sole bakin inda ka tsaya, duk wanda ya cin ma nan jonawa ɗaya za ku yi. Kun yi raka'a biyu nan bam ya tashi, kun ka ƙara ba harko za a komo sallar ba, ci gaba za a yi, babe na na lalura. Kuna fahimta? Amma ba imani na baka ji abu yayi dum bayan ka ka kangare ka yi shiru. A to in wata matsala ta ka jawo mutane matsala. So aka yi mumini ya zama yana da mi, yana da kula da abubuwan da suke gudana. Don mi? Saboda riko da sababi. Al-akhdhu bil asbabi wajibun, riko da sababi wajibi na. Ba imani na a ce ga wata matsala nan baka ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. A Allah ya ishe, amma kana tafiya lahira. Kuna fahimta? Wannan shi aka ce maganganci. Malar ce amma iza kana al-iltifatu li haja, amma idan waiwaye ya kasance don buƙata na, wata matsala ta tasa kan waiwaya, fala ba'asa bihi, babu laihi ga wannan waiwayen. Kamar ihtaja ila an yankula an yasarihi fi salati salasan, kamar wanda ya bukatu yayi tohi gehen hagu ne so uku. To ko ga ba abin da ke koya ma wannan sai sunna. Kuna fahimta? Ma'ana ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan shaydan ya zo ya sama wasu wasi, manzon Allah ya ce sai ka yi tofi so uku, ma'ana ka yi isti'aza daga shaydan, ka tofa so uku gehen hagunka. To ba za ka yi tohin kuma gehen hagu ba sai ka waiwaya. Shi ma kuma za ka diba in babu wani kusa gare ka, ka toha ma wani ya tsara mamari. Kuna fahimta? Don haka dai tunda ya tabbata, to sai ya zama shi iri ne don buƙata ne. Idza asabahu alwaswas, idan waswasi ya samu mutum, fa hazal iltifatu, wannan waiwaya, lihaja, saboda buƙata, amara bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi umarni da shi. Wa kaman khafat ala sabiyi haddaya, kamar wadda ta ji tsoron halaka ga ɗan ɗanta. Mace ta kabbata sallah sai ta ji tsoron kan ɗanta ya halaka, ta ji ɗanta yayi kyakya, ta kuma sannan bayanta akwai rijiya, to sai ka ce mata kar ta waiwaya. To shine malam sai ya baka misali, kamar wadda ta yi tsoron halaka ga ɗan ɗanta, ya halatta ta waiwaya ta ga missa shi ƙaƙa, missa shi yayi kuka. Fasarat taltafitu fi sala, sai ta zama tana ɗanyi tana hangawa a cikin sallah, mulahazatallah, wato saboda kiyayewa game da ɗan ɗanta. An baka misali da mace da ɗan ɗa, amma misali zuwa kai ko da ka zo masallaci ya cika, in masallaci ya cika, duk inda sahu ya cimma nan za ka jonawa, daidai yake da masallaci. Amma in masallaci bai cika ba, duk wanda ya sallah wajen masallaci wahalar banza yayi. To mu ɗauka masallaci ya cika, ka zo da mashin ɗinka sai ka faka, kana fakawa ɗai sai ka jona sahu da ya kawo inda kake. An kabbarta, ana tsakar karatun Fatiha sai ka ji an yi kiɗin wani mashin. To ba imani na ka ce sallah haka ba, mai imani ai shikenan. A yanzu zaka dan waiwaya ka gani ba naka na ba, ka tabbatar da ba naka na ba, sai ka ci gaba.
In kuma naka na, to yanzu ba magana waiwaye ta ba, cin mai za kai ka murƙushe shi, ka amshi mukulli, ka sa aljihu, ka ƙara mashin gaba gare ka, ka koma cikin sallar ka ka jona. Shi yasa sunna daɗi gare ta. In ka ji ana wani kanikanci, ba sunnar Manzon Allah ta ba. Sunnan manzon Allah straight ta ka tahiya. Kuna fahimta? Don haka dai malam ya ba mu misali da matar da ta ji tsoro ga ɗan ɗanta sai ta waiwaya, wannan babu matsala, in ji ni, in ji malam. Fasarat taltafitu fi salati mulahazatan la hadha kulluhu fil iltifat al yasir. Malam ya ce duk wannan abin da muke magana game da ɗan waiwaye ɗan kaɗan, amma izal tafata shahasu bil kulliya, izal tafata shahasu bi kulliya aw istadbara al qibla, idan mutum ya juya gaba ɗaya ko ya juya ma alƙibla, fa innahu tabtulu salatuhu, sallah ce ta ɓaci. Mutum na da gangan, babu wani abu, haka ɗai ana sallah ya ga kai ya gaji sai ya juya. Juya wanda ya juya ma alƙibla ko ya yi waiwaye da gangan babu wani uzuri, to shikenan sallah ce ta lalace. Idza kana zalika bi ghairi uzurin, mala ya ce amma fa duk wannan abin da nace in ya waiwaya sallah ce ta lalace, to in babu uzuri kenan. In akwai uzuri, to shikenan sallah ce tana nan lahiya lau, bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzon Allah ba. Ku diba yadda shari'a take taba mutane uzuri, take taba mutane hanzari don ta ruhe musu kowace kafa. Sai malam yake cewa ni, sai malam yake cewa bi ghairi uzrin min shiddatil khawfi wa nahwihi, wato ba tare da wani uzuri ba. Sai malam ya ce min shiddatil khawfi, na tsananin tsoro, wa nahwihi, da makamancin wannan. Mana in akwai tsoro, ka kabbarta sallah, ana cikin sallah sai wani abu, kana tsoron wani abu, ka ji wani gurnani bayan ka, baka san ko menene ba, don haka ya kamata ka waiwaya. Amma in babu irin wannan, haka dai ka waiwaya, sallah ta ɓaci. Mala ya ce na huɗu, taghmilul ainaini fi sala, wato runce idanu a cikin sallah. Lokacin da kake sallah, runce idanu yana cikin abubuwan da suke nuna kayi wasa da sallah. Kuna fahimta? Mala ya ce li anna zalika yushbihu fi'l al-majusi inda ibadatihim an-niran, wato wannan runce idanu a cikin sallah yayi kama da aikin majusawa wurin da irin yadda suke wurin bautar wutarsu, abubuwan da suke yi wurin bautar wutarsu yayi kama da haka, kana runce idanu. Wakila, wasu malamai suka ce yushbihu fi'l al-yahudi aidan, ai yayi kama da aikin Yahudawa kuma. Wa qad nuhina an tashabbuh bil kuffar, kuma an hane mu da yin kamanceceniya da kafirai, ma'ana ko kama da majusawa masu bautar wuta ko kama da Yahudawa, duk dai runce idanu kamanceceniya ta da wasu waɗanda as-saɓanin addinin mu, kuma an hane mu. Allah ya ji kan Shehu Usman. Shehu Usman ya rubuta littafi da ake kira Tahziru Ahlil Imani min tashabbuh bi ahlil kuffar, tsoratar da masu imani daga kamanceceniya da waɗanda suke kafirai. Shehu Usmanu yayi ta ba da misalai, qalla ma ya hatassu bihinna urrafan galiban min libasin wa haraka. Yace mahi karamcin abin da ake fahimta, ma'ana akwai abin da ya keɓanta ga kafirai. Daga cikin abin da Shehu Usmanu ke ba da misali, ya ce min shaddi zunnar, na ɗarma zunnari. Kiristoci akwai wani abu da suke ɗaurawa tsakiyar ciki, za ku ga sun sa fararen kaya sai su ɗaura wani abu ja. To yanzu idan inda mota za ta yi azan, sai mu cimma da wannan janjami, ba mu ruwan mu da kai, saboda mun san ba wanda ke sa wannan janjamin sai wa? Sai waɗanda ba mu ba. To duk abin da yake ɓanta gare su su ɗai, to ana tsoratar da kai kakka yi kama da su. To ballantana a wurin ibada, wurin ibada ka duk abin da Yahudawa suke yi, sai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu saba musu. Shi yasa cikin hadisin Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful Yahuda, ku saba ma Yahudawa. Kawar mun ce manzon Allah, mi za mu yi mu saba musu? Sai ya ce fa innahum la yusalluna fi ni'alihim, su ba su sallah da takalman su. Ashe kenan sallah da takalma ya tabbata a sunnar, ba fa jaiz ba, ya tabbata manzon Allah ya ce mu saba ma Yahudawa, ba su sallah da takalman su ko huffin su. Don Allah, ka taba sallah da takalma? Ko kana na har yanzu gargajiya na yi ma yawo cikin zuciya, kana jin baka ji daɗi ba? Da an ce abu ya tabbata daga manzon Allah ka ji baka ji daɗi ba, wallahi mutumin banza haki. Dole ka tilasta ma zuciyarka, ka bata umarni, dole ta bi cewa manzon Allah abin da duk ya zo da shi, wallahi shi a daidai. Kai ko nau'in abinci an ka ce manzon Allah yana son abincin nan, in ka ji baka son wannan abincin, wallahi mutumin banza kake. Dole ka ji cewa abin da duk manzon Allah ka so, kai kana son wannan abin. Ma'ana zuciyarka ba wai abin da taka so ba, a abin da manzon Allah ka so, ka tilasta ta dole ta bi. Don haka dai mala yake cewa wa qad nuhina an tashabbuh bil kuffar, an hane mu, wa hane mu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu daga kamanceceniya da kafirai. Mala ya ce na biyar, iftirashu zira'ain fi sujudi, shin hida zira'in ka guda biyu a wurin sujuda. Waɗannan damutsa ba za ka shin hida su wurin sujuda ga ƙasa ba, a'a, sun aka ka aza su yadda manzon Allah yake azawa. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce i'tadilu fi sujud. Manzon Allah ya ce ku daidaita a cikin sujuda, ma'ana ku daidaito a cikin sujuda. Wala yabsudu ahadukum zira'ihim bisadil kalbi, kada ɗayanku ya shinhiɗa zira'i ne, wannan damce irin shinhiɗawar kare. Ya kare ke shinhiɗawa? Ma'ana kare zai aza shi gaba ɗaya. To ba haka nan zaka yi ba, za ka aza tahunanka, faruttanka da na ƙawahu da na hannuwa, dukkaninsu su dibi alƙibla. Shine ma'anan wato shinhiɗawa irin ta kare. Fayan bagilil musalli, mala ya ce wajibi na, ma'ana ya kamata ga mai sallah an yi jafiya baina zira'aihi, ya nisanta tsakanin zira'ansa, wa yarfa'uhuma anil ardi, ya ɗaukaka su daga ƙasa, kakka bari su kwanta ga ƙasa, ka ɗaukaka su. Wala ya tashabbahu bil haywan, wala ya tashabbaha bil haywan, kashi kamanceceniya da dabba. Yadda dabba take yi, to kai ba a son kai kamanceceniya da dabba. Mala ya ce na shidda, kasaratul abasi fi sala, yawan wasa a cikin sallah. Yanzu kai daga sallah akwai maganar wasa? Eh, Allah Maɗaukaki ya hana mu duk abin da yake wasa in ba wanda shari'a ta tabbatar ba. Ba za ka je ka yi wasa ba, don ba a kawo ka duniya don ka yi wasa ba. Me an ka kawo ka? Don ibada an ka kawo ka. Allah ya ce ban talicci mutum da aljani ba sai don su bauta ne. Bautan nan kuma Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni, ba na nufin wani arziki gare su. Duk wanda ya taimake ka duniya akwai wani target da yake da shi. In babanka na ya taimake ka kai yi karatu, yana son wata rana in ya gaza ka ɗauki gida. In wani mai gidanka na ya taimake ka, yana son ya san yau da gobe za ta yi halinta, wata rana ba shi na ba wani na. Ranar da duk ya gaza Allah ya tashe ka, kai kuma ka tuna taimakon da ya ma, kakka za butulun Allah. To shi Allah sai ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ni ba ni nufin wani arziki gare su, kuma ba na nufin su ciyar da ni. Inna Allah huwa razzaqun zul quwwatil matin. Allah shine mai azzirtawa, shine mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi. Komi Allah bai so gare ka, abin da kawai yake so ka zo da ibada ranar alkiyama yadda ya ce ayi haka kai, yadda manzon Allah ya koyar haka kai, haka ka aikata wa da manzon Allah ya ce ayi. In baka yi haka ba, kayi wahalar banza. Ashe kaga halittar da an kai muna da manuha an kai muna. Wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce wa mutalicci sama da ƙasa da abin da a tsakanin su don wasa ba. Zalika zannul ladina kafaru, zato ne na kafirai. Kai tunanin an halicce ka na don ka taho ka hole, kayi ƙwallo, kayi kokowa, kayi kallon dambe, kayi abubuwa na siyasa, kawai ka koma kayi kwana ka zama irin dabba. Zato ne irin na kafirai. Ba don wannan an ka halicce ka ba, an halicce ka ne don ka bauta ma Allah. Bautan nan kuma irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Don haka dai mala yake cewa ya shine ya ɗaukaka su daga ƙasa kai, shine wato yawan wasa a cikin sallah. Lima fihi min inshigalil qalbi munafi lil khushu'il maqlubi fi salah, saboda abin da yake cikin wasa, ma'ana yin wasa a cikin sallah, saboda abin da yake ciki na shagaltar da zuciya wanda yake kore tsoron Allah wanda ake nema a cikin sallah. Lokacin da kai yi kabbara harama, to ana son ka halarci yanzu ba wani mai girma gare ka sai Allah. Don haka baka jin kowa, baka ganin kowa sai rabbus samawati. To son aka yi zuciyarka ta kankan da kai yadda gaɓoɓinka sun ka kankan da kai, kowace gaba ka aza ta inda annabi ya ce a aza, to ya zama zuciyarka ma ta rusu na gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce na bakwai shine wato at-tahassur, riƙe kunkuru a cikin sallah. Kuna fahimta? Li hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, saboda hadisin sahabin manzon Allah Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa, wato Abu Huraira ya ce nuhiya an yusalli ar-rajulu muqtasiran. Abu Huraira Allah ya ƙara yadda da shi ya ce an yi hani wa hana kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hanin mutum shi sallah yana riƙe da kunkuru. Sai malam ya zo ya fassara ma cewa nuhiya an yusalli ar-rajulu muqtasiran, ya ce wa tahassur wal ikhtisar, da al tahassur da al ihtisaru fi salati, wada'u ar-rajul yadahu ala al-hasari wal hasira, mutun ya ɗauki hannunsa ya aza ga kunkuru ne. Wa hiya waqtul insan mustadaqun fawqa al-warqaini, wato shine tsakiyar mutum, wata mahaɗar gaba da take tsakanin kunkurun mutum, mutum kawai ya sa hannuwa ya riƙe kunkuru ne haka a cikin sallah. Kaga za ka yi tunanin wai za a yi haka a cikin sallah? A'a, ai jahiliyar jahiliya ta, wato sai da an kai taka takka har an ka kawo haka, sannan sunna ta tabbata, sannan kaga komi ya zama daidai. Wa qad allalat Aisha radiyallahu ta'ala an hal karaha. Aisha ta yi ta'alili, ta faɗi illatul hukum, ta faɗi dalilin da yasa annabi ya hana al-ihtisaru a cikin sallah, wato riƙe kunkuru, bi anna al-yahuda taf'aluhu, cewa Yahudawa suna aikata shi, shi yasa manzo Allah ya hana. Don haka abin da ake so ka aza hannuwanka, hannunka na dama saman na hagu bisa ga ƙirji, ka ci gaba da rangada ƙira'a kana karatun Alƙur'ani, ka yi irin siffar da manzon Allah ya yi.
Na takwas, mala ya ce as-sadalu wa tagadiyatul fammi fi sala. Kuna fahimta? Tattare tuwahi da ruhe baki a cikin sallah. Li hadisi Abi Huraira, don hadisin Abu Huraira. Qala, ina hadisin na Abu Huraira? Abu Huraira ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an sadali fi sala. Annabi ya hana sadalu a cikin sallah, wa an yugaddiya rajulu fahu. Haka kuma annabi ya hana mutum ya rufe baki ne, ka sa wani abu da zai rufe bakinka lokacin da kake sallah. To me as-sadal? Mala ya ce wasadalu an yadarraha al-musalli sauba ala katifaihi. Abinda ake kira sadal shine mai sallah ya ɗauki sashe na tuwahi ne ya jefa da kafaɗu ne, wala ya ruddu tarfaihi alal katafaini. Kuna fahimta? Ba zai jefa sashe nasu da kafaɗu ne ba. Kun ga mutanen da suna da izari da rida'i, to ɗauko su ka tattare su wai saboda kar su zuba ga ƙasa, shi an ka hana. Wakila, wasu malamai sun ka ce a kalimar sadalu abin da take nuhi irsalu saubi hatta yusibul ard, irsalu saubi, wato sakin tuwahi, hatta yusibal arda, har su samu ƙasa, fa yakunu bi ma'anar isbal, sai ya zama ma'anar isbal a gare shi, ma'ana jan tuwahi ƙasa shi ake nufi. In ba ku manta ba, cikin karatun Alwajiz mun karanta maganganun malamai da dama da sun ka kawo wurin fassara kalmar asadal, mi ake nufi da ita, irin su Imamul Khaddabi da sauran malamai dai, kusan fassarori sun kai guda 10 da ya kawo, duk mun yi bayani akan wannan. Mala ce na tara, musabaqatul imami, wato rigayan liman, mamu ya zama yana rigan liman. Don Allah akwai ganganci ko babu? Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, wato saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce amma ya khasha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imami, wai yanzu ɗayan ku bai jin tsoro in ya ɗauka kuka ne kafin liman, bai jin tsoron an ya ja'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, bai jin tsoron Allah ya sanya kai ne ya zama kan jaki? Yanzu kai da zaka ɗauka kukan ka kafin liman, baka jin tsoron Allah ya juyar da halittarka, kanka ya zama kan jaki? Aw ya ja'ala suratahu surata himarin, ko ya sanya suran mutum ta koma siffa ta jaki? Ma'ana Allah yana da iko ga yin haka. Ma'ana saboda hushin da Allah kai in kai riga liman, wato ana iya juyar da halittarka ta zama mi? Ta zama halittar jaki. Malamai sun ka ce ma'anawiyya ko hissiya, ko ya zama ɗabi'unka su zama ɗabi'a ta dabba, ko ya zama a'a halittar ka gaba ɗaya Allah ya canza ta ya mayar da ita ta dabba. Allah na iya haka ko bai iya ba? Wannan yana cikin ahadisul wa'id, hadisai waɗanda ake wa'idi ga mai sallah, cewa abin da ake so wato ka tsaya ka natsu a cikin sallah. Mala ya ce na 10, tashbikul asabi'i, wato hada horutta. Mutum yana cikin sallah ya rinka hada horutta ne wasu cikin wasu. Mala ya ce li nahyihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda hani ne shi manzo Allah, man tawadda'a wa atal masjida yuridu sala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hani cewa duk wanda yayi arwalla ya tasamma masallaci yana nuhin sallah, annabi ya hana shi ni, ya hana shi abin da ake kira at-tashbik, shine hani ne an fi zalika, daga aikata wannan, wato sanya horutta cikin wasu. Fa karahatuhu fi salati min babi aula. In dai manzon Allah ya yi wa idi game da wanda ya yi arwalla ya tasamma masallaci zena wurin sallah, kashi wannan abu, to fa karahatuhu fi salati min babi aula. Karhanci ne a cikin sallah, wato shi ya kamata ma ya zama ya fi tsanani sama da wajen sallah. Wa tashbiku bainal asabi, abin da ake nuhi da at-tashbiku bainal asabi, idkhalu ba'dha fi ba'din, sanya sashen su a cikin sashe. Yana cikin wasa kana sallah aga kana so ka horuttan ka cikin waɗannan, ma'ana nau'i ne na wasa, bai kamata kai ba. Shine mala ya ce sanya sashen horutta a cikin sashe. Wa amma tashbiku kharij sala, amma hada horutta bayan sallah, ma'ana bayan ka gama sallar ka, yanzu ba an kare ba, fala karahata fihi, babu karhanci a ciki. Ma'ana in dai wajen sallah na, to babu wani karhanci. To missa mala ya ce in wajen sallah na babu karhanci, walau kana fil masjid, ko da cikin masallaci na, lafi ilihi sallallahu alaihi wasallam iyahu fi qissati zil yadaini, saboda aikin da manzon Allah yayi na irin wannan cikin kissar hadisin zil yadaini. Kuna fahimta? Kun san zil yadaini, sallar da an kai tare da manzon Allah, annabi ya sallame ga raka'a biyu. Bayan annabi ya sallame, ya hita masallaci, ya zo ya jingina ga wani katako, har manzon Allah yana haɗa horutta ne. Sahabin sai da ya haddato har abin da ya ga manzon Allah na yi. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zil yadaini ya zo ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullah, ana sita an kusurati sala, wai mancewa kai ko an takaita sallah? Manzon Allah ya ce a'a zil yadaini, ba fa mancewa ne ba. Ya ce ha manzon Allah. Sai manzon Allah ya taho ya ce asdaka zil yadaini, zil yadaini yayi gaskiya, abin da ya faɗi gaskiya na. Qalu na'am, sun ka ce haka ne, gaskiya ne. Yanzu manzon Allah yayi magana ko bai yi magana ba? Yana ana cewa haka annabi ya shiga ya ƙara yin kabbara, an ka maimaito da raka'o'i guda biyu, annabi ya sajaddai. Mun karanta su su ma baya. To.
To shahid a cikin hadisin Zulyadaini, annabi bayan an gama sallah, annabi ya jingina ga icce a cikin masallaci, annabi ya yi wannan, ya haɗa hannayensa. Ashe kun ga cikin sallah an ka hana, ko lokacin da kana tafiya zaka je wurin sallah. Na 11, mala ce kaffu sha'ari was saubi, wato kaffu sha'ari was saubi, dunkule gashin kai da tuwahi. Larabawa suna da gashi mai yawa, to naɗe gashin kai haka tuwahi ka nannaɗe su don kasu zuba ga ƙasa. Li hadisi bin Abbas, don hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Abbas ya ce umiran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an yajuda ala sab'ati azumin. An umurci manzon Allah yayi sujuda da gaɓoɓi guda bakwai. An umurci manzon Allah, Allah ya umurci manzon Allah ya sujaddai da gaɓoɓi guda bakwai. Wala ya kuffu saubahu wala sha'arahu, kada wato ya dunkule gashi ne kuma kai ya dannaɗe tuwahi ne, ma'ana ya sake su. Wal kaffu, abin da ake kira da kaffu, kada ya kunu bi ma'anar jam, yana ɗaukar ma'anar tattara tuwahi wuri guda, wai baka son su zuba ƙasa. Ai la ya jama'uhuma, kada ya tattara su, wa yadhmuhuma, ya haɗe su wuri guda. Wa qad yakunu bi ma'anar man'i, kuma yana ɗaukar ma'anar hana, ai la yamna'uhuma min al-istirsali hala sujudi, kai ya hane su zuba ƙasa lokacin sujuda. Bana in kana da gashi ko tuwahi, son akai in kai sujuda su ma su zuba ƙasa. Wato Allah sun ya kai ka kankan da kai, ka nuna kai ba kowa kake ba. Amma da ka koma kana wani tsambare, wai kayi guga, ba ka son tuwahi, kowa kaka son ka gwada ma kayi guga. Allah subhanahu wa ta'ala ba ya faɗa ma da ƙasa ya halicce ka ba, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, ciki an ka halicce ku kuma ciki za a sake mayar da ku. Duk wanda ka gani duniya komi matsayi ne, likkahonin nan za a samu wanda ya hi komi rashin tsada, haka za a ɗauko shi a sa, a bar motoci ne, a bar gidaje ne, a bar mata ne, a bar komi. Duk yadda wani ka son ka bai cewa a wallahi ni ban iya rabuwa da wani wani, a haɗa mu da shi. Akwai wanda ka yadda da wannan? Babu. Kuma wallahi ana dawowa ana fara ta'aziyyar ka, wani abin da yaka tunani cikin motocinka yana son waccan, cikin hudiyanka ba su kaka ta wahala saboda su ba. Wata cikin matanka ana dawowa wurin ta'aziyya, wallahi abin da taka tunani yaron nan da kai ma wankin mota yayi mata. Don haka ana raba kaya an ka bashi ka ta samu miliyan 200, sai ta kire shi ta ce mai ga miliyan 100 shi ɗauka, don Allah ya ɗaura musu aure. To ya kaka tsammani irin waɗanda matasa ahlus sunna, ya ji hadisi ya ji aya, ta miƙa mai miliyan 100, wallahi sai in ta ga Allah ta yi ma addu'a. Saboda haka yi umfani da damarka. Don shi wani sahabi ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ayyu sadaqatin a'azamu ajran? Wace irin sadaka ta girman lada? Manzo Allah ya ce anta saddaqa wa anta sahihun shahihun tahashal faqr wa ta'ammal gina. Kayi sadaka, kuna fahimta, wa anta sahihun, kana lahiya lau. Yanzu da kake cikin lahiya ana damawa da kai, ba sai lokacin da an bari da kai ba, kana asibiti kana hamma ba a jan abin da haka wadi wa kai masallacin lukuwa kai miliyan, sai mu ce kai magada na haka sun kawa banna ba mu kai. Anta saddaka wa anta sahihun shahihun, kana kwaɗan kuɗi wadda ana gasa da kai, abokaninka suna bugun motoci suna sayan gidaje, wannan lokacin ake son kai kuma ka ba da ƙarfi wurin taimakon addini. Ga ɗalibai nan suna buƙatar littattafai na addini, ka fitar da kuɗi ka sai musu ka ba su. Ga ɗalibai nan suna buƙatar taimako, wani na son ya karanta wani fanni a jami'a, ka ɗauki nauyi ne ya je ya yi karatun. Wani yana son ya yi kaza, abubuwa da za su amfani al'umma duniyar su ko alƙiyama su. Ka yi amfani da damaka, shine an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun tahashal faqara. Lokacin da kake tsoron talauci, kana jin tsoron kar dukiyar ta yi ƙasa a cewa ne yayi kwana, lokacin da kake gurin wadata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tumhil hatta idza balagatil hulqum, kakka yi jinkiri sai rayuwa ta kawo ga makogaro, ka ɗora hudan a ba wani kaza, a ba wani kaza. Manzo Allah ya ce dukiyar dama ta zama ta wani, yanzu jiran ɗaya suka yi ka ɗauke wuta a zo a bizne ka, ka huskanci hisabi, su kuma su hau kayansu. Yanzu mutum nawa na hatta bashi yanzu ba a biya ma iya, ba su biya ma uwaye bashi. In wani ya zo ya da awai yana bin uba, sai ka ji ɗaya ne suna faɗin to mu ba mu san da shi ba. Ballantana wani ɗana ma in ba Allah ya samu ɗan albarka ba ka tunanin barewa uba ne wani abu na sadaqatul jariya. Mutum nawa na ke tunanin haka? To ka yi unhwani da damar ka yanzu da kake da dama. Waɗannan ɗiya na yanzu in ba Allah ya taimake ka ba sun ka zama makaranta alƙur'ani, makaranta hadisai, wallahi zaka sha mamaki bayan ka bar duniya. Allah ya sa mu gane. Don haka dai malam yake cewa wato kada ya hana su, shine kada ya hana su su zuba ga ƙasa lokacin sujuda. Wa kulluhu min al-abasil munafi lil khushu'i fi salah, dukkanin wannan yana cikin wasa wanda take hana khushu'i, wanda yake kore tsoron Allah a cikin sallah. Wannan khushu'in da ake son kai a cikin sallah, to dukkanin waɗannan wasanni na waɗanda suke kore shi daga sallah. Mala ya ce na 12, as-salatu bi hadarati ta'am, Yin sallah ga abinci an kawo, ku diba nizam na addinin musulunci. In ga abinci an kawo kuma kana jin yunwa, kana kwaɗan abincin, manzo Allah ya ce to kakka yi sallah. Kuna fahimta? Ga iqama ana yi ta sallah, ta batun su su yi ta iqama su su yi sallar su, zauna ja girki. Kuna fahimta? Don haka wala wa huwa yudafi'uhu al-ahbasani, haka wanda yake jin bayan gari ko hitsari, kana jin bayan gari ko kana jin hitsari kuma ga jam'in sallah an tasowa, kakka wahal da kanka. Tahi yanzu ka yi fitsarinka ka ƙare, ka yi tsarki, abinda ka sama ka sallata, tahi ka yi bayan garinka, ba ka tahiya kana yin su don mi? Natsuwar da ake son a samu cikin sallah za ka same ta? Ba za ka samu ba. Amma karahatu salati bi hadarati ta'am, amma karahancin sallah in ga abinci an kawo, fa zalika masharudun bi tawaqqani nafsihi ilaihi wa ragabatihi fihi. Wannan wa an sharɗanta ya zama rayuwa ce ta allaka ga wannan abincin kuma yana kwaɗayin abincin. Amma ko da kana son abinci amma ba yunwa kake ji ba, kawai ya baka shawa, zai hana ka yin sallah? Amma yanzu kana jin yunwa, to babu wanda ya ce ka ka kabbarta sallah, sai a fara da abinci sannan kuma a je a yi sallah, ma qudratihi ala tanawulihi, tare da iko ne game da ɗauko abincin. Amma ga abincin amma kuma kulle yake cikin ɗaki, amma an haɗa ma matarka ta ka dawo da wurin abin nan wurin aiki, ka buga mata waya ka ce gani na iso gida, ta ce gani ko mukulli gashi nan gare ni, abincin kana nan cikin ɗaki, baka ce annabi ya hana yin sallah ana jin yunwa, saboda yanzu baka da ikon ɗauko shi. Don haka sai ka yi hankuri ta kwan yi sallah, ɗaki kulle yake. To in kana da ikon ta na ɗauko shi, wa kaunihi hadiran baina yadaihi, da kuma kasancewar ga abincin nan halarci gaba gare ka, ba ka dawo kana jin yunwa ka tambaya idan abinci an ka ce ba a gama ba. Kusa yana cikin kuskuren mata, mace mai hankali ba za ta taɓa yarda mijinta ya dawo yana jin yunwa ba ta ƙare abinci ba, saboda ba da ke dai san dole a samu matsala. Yana iskute ka mai buta shuri zai yi da ita, ga mazan ba su da hankuri. Kamata yake kiyaye wani lokaci yake dawowa da aiki, in ɗan kasuwa na wani lokaci yake dawowa, ko da yake dawowa duk abin da ya kamata a shirya ke shirya mai. To kai kuma in kana son a yi ma haka, ka zama mutum mai sauƙin hali. Da yawa yawan mutane zaka ga mutum da gauni cikin sunna, amma wallahi baka saye ne ko sisi cikin gida ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan, wanda yake sauran mu'minai cikar imani wanda yake kyakkyawar ɗabi'a, wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim, mahihita a cikin ku mahihita ga matansu. Tsakaninka da Allah kana kyautata wa matanka? Da yawa yawan ku in wani yayyo babban harka bai ma bari mata ce ta sani. Kamata yayi kana sa ko kyauta wani ya baka, yana baka kyautar ₦50,000, kana tahowa sai ka yi murmushi, ta ce mai gida lahiya, ce haba aina lahiya, yau 50,000 wani ya bani kyauta, amma kuma ki adda 20,000. To Allah ka sai mutunci ko baka sai ba? Amma ka samu ₦50,000 ka taho ka yi baki kirin dare ka ce wallahi garin sai a hankali. Don Allah me zai hana Allah shi ɗaya mu kuɗin na albarka? To son aka ya zama kan wato da annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi, to ƴan ahli sunna kake, ƴan an zo gidanka an ka tambaya aji ba dama, ga qiyamul layli, ga azumin attanin da Alhamis, sannan ga kyakkyawar ɗabi'a tsakaninka da matanka. Wallahi komi qiyamul lailin ka in baka da kyakkyawan mu'amala da iyalinka aikin banza na, ba ahli sunnan ƙwarai kake ba. Dole ya zama kana sauraren iyalinka, kana jin matsalolinsu, abin da ya kamata a gyara a gyara, lokacin wasa a yi wasa, lokacin gaske a yi gaske. Haka ya kamata mumini ya zama a cikin iyalinsa. Mina na Mala yake cewa baina yadayhi falau kana da'amu hadiran lakinnahu sa'imun, da abinci zai zama gashi an kawo, lakinnahu sa'imun, sai dai shi wanda an ka kawo ma abincin azumi ya kai. Zai ce to annabi ya hana mutum shi sallah yana jin yunwa ga abinci yana so. A tunda azumi ka kai yanzu kai ba ka cikin waɗanda an ka ce da su, sai ka ci gaba da sallar ka. Aw shab'anun la yashtahi, ko a shi koshe yake baya da ra'ayi da abincin. Aw la yastadi'u tanawilihi li shiddati hararatihi, ko baya da iko na ɗaukar abincin ya ci li shiddati hararatihi, saboda tsananin zahi, zahin abincin ya yawa sai ya huce, to sai ka kai sallar ka saboda wannan lokaci baka da iko da ci ne. Fa fi zalika kullihi, ga dukkanin waɗannan abubuwan da anka ambata, la yukrahu lahu salatu bi hadaratihi, ba a karhanta sallah ga mutum ba don ga abinci wannan lokacin don bai da iko game da ci ne. Amma al-ahbasani, amma wanda wato bayan gari ko boli yan matsa, fahumal bawl wal ghaib, wa qad nuhiya an zalika kullihi lima fihi, an hana mutun shi sallah yana jin hitsari ko bayan gari, lima fihi min shigalil qalbil musalli, saboda abin da a ciki na shagaltuwar wato mai zuciyar mai sallah, shagaltuwa ta yi saboda abin ya mace shi. Kuna fahimta?
Mala ya ce wata shattuti fikrihi, da ɗaiɗaitar tuntuni ne, ma'ana wato hankali ne ba zai dawo wuri guda ba, zai zama yana ta tuntunin wai bi liman kanuhi bai saurin karewa ba, bai san hitsari, to ina san hitsari haka ji, bai da masaniya, bai san halin da kake ciki ba. To kaga za a samu tunani ne ya rarrabu ya koma wani wuri. Mimma yunafil khushu'a fi sala, daga cikin abin da yake kore khushu'i a cikin sallah. Wa qad yatadarrar bi habasil bauli, wato zai samu cuta saboda mi? Saboda kange boli wal gaidi da bayan gari, wa mudafa'atihi ma da tunkuɗeɗeniya da su, zai zama ya cutar da shi. Na uku, mala ya ce raf'ul basar ila sama, ɗaukaka mutum ya ɗaukaka gani ne zuwa sama. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar manzon Allah da ya ce ni la yantahiyanna aqwamun, manzon Allah ya ce wallahi mutane su hanu, yarfa'una absarahum ila sama'i, waɗanda suke ɗaukaka ganin su zuwa sama, fi salati, a cikin sallah, aw la tahdafanna absaruhum, ko Allah ya shafe ganin su. Ma'ana wa idina, ko a shahe ganin su ko kuma su bar abin da suke yi. Ma'ana ana so ka zama cikin sallah kana dubin wurin da kake sujuda, ba sama kake dibi ba. Kuna fahimta? Wato sai mu tsaya nan. Kuna fahimta? Sai mu ce alhamdulillah. Addu'ar bayin Allah tana karɓuwa. Allah yana karɓa addu'ar bayin Allah. Allah, muna godiya gare ka. Duk inda turuzan birnin suke, hankalin su tashi yake. Duk inda wani mugu yake cikin bala'i yake, muna roƙonka Allah ka ƙara kawo musu bala'i. Ya Allah, duk wani wanda ka ba 'yan ta'adda mafaka, ya Allah, muna roƙonka ka ƙara sa mai tsoro cikin zuciya tai. 'Yan ta'adda suna cikin tashin hankali ko ba su ciki? Shi yasa ne faɗa muku, Allah yana umfani da kowace irin dama don yawa muminai mahita. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta faɗa mana haka. Akwai hadisi a Sahihul Buhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yana taimakon wannan addini koda da mutum fajiri. Kuna fahimta? Inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi rajulin fajirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina, yana taimakon wannan addinin, bi rajulin fajirin, koda da mutumin da yake fajiri, mutumin banza, sai a taimaki wannan addini. Menene taimakon addini? Shine masu sallah, masu sujuda suna cikin tashin hankali, ba su cikin natsuwa, an hana musu zaman lahiya, sai Allah ya kawo wanda bai san shi ba ya taddamma waɗanda sun ka hana musu zaman lahiya hankali. Mun ga wannan ko ba mu gani ba? Akwai hadisin Anas wanda Imamun Nasa'i ya fitar, hadisi ne sahihi. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi aqwamin la khalaqa lahum. Allah yana taimakon wannan addini da waɗansu mutane, bi ma'ana la khalaqa lahum, la nasiba lahum, ba su da rabo, su arnana ma ba ma musulmi ba, sai Allah ya taimaki wannan addini da su. Mun ga wannan ra'ayin aini ko ba mu gani ba? Da haka wani ce ma America musulunci na ta kawo mahari, sai mu ce kai, ko dai tura zambirni haka wa aiki. America musulunci ta kawo mahari, oh ai saboda, sai mu ce a'a, mu abin da mun ka ce yanzu America, to in musulunci ta kawo mahari, don Allah da ita da ta kawo hari da waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su an ka kawo harin, wa ya kamata mu tunkara? To gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ministan harkokin wajen Najeriya ya ce da su an kai haɗin gwiwa wurin kawo wannan hari. Don Allah, in dai ba munafikin Allah kake ba, su wa ya kamata mu ga laihi? America ko waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su? To ashe ya kamata ku san akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Mu abin da muka cewa harin da America ta kawo, inda an ka kai shi, mu wallahi ba can mun ka ce a kai shi ba, kuma ba can muka son a kai ba. Akwai inda muka son a kai, amma muna roƙon Allah duk wanda ya juyar da harin ya koma can, muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Akwai 'yan ta'adda arewacin Najeriya ko babu? Mun yadda akwai 'yan ta'addan Lakurawa, kuma harin da America ta kawo, inda za ku gano akwai makirci, sai an ka kawo abin da ya faru wani wuri, an ka bar abin da ya faru wani wuri. Tsakaninku da Allah, an kai hari Tangaza ko ba a kai ba? Wa an kai ma hari Tangaza? Lakurawa. Lakurawa. Amma harin Tangaza aka faɗi? Ba a faɗi ne. To mu wallahi abin da muka cewa, mu ba Lakura ba, Lakurawa 'yan ta'addana kuma suna kisa, amma tsakaninku da Allah, da Lakurawa da su Bello Turji, wai kashe mu? Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗa adadin mutanen da su Bello Turji sun haƙa shi, ko tana faɗi? To ashe kenan waɗanda sun kai jagoranci an ka juyar da hari da inda ya kamata a kai shi. Ga 'yan ta'adda can Zamfara, ga su can Katsina, ga su can Kaduna, ga su nan jihar Sokoto, ga su can Kebbi. Duk wannan sai an kai da batin ɗin kwakwalwar mutane. Don Allah, sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Don haka mu abin da muka cewa, ya Allah, duk waɗanda sun ka zalunci mutanen arewa, Allah ka ba America sa'a su. Ya Allah, duk waɗanda sun ka zalunci mutanen arewa, Allah ka ba America sa'a su. Wai saboda makirci da munahucci sai an ka komo ana cewa ai an kashe Bello. To kashe Bello Turji, ko kura bata zo wurin Bello Turji ba balle hari. Kuma su waɗannan da annan su sun ka hana akai masu Bello Turji hari. Ku ɗauki Zamfara, Nan cikin kun da ji shekaran jiya yan ta'adda sun ka taddan mu da bom. Sun tadda bom ko ba su tasuwa ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba. Wallahi ya kamata a ji tsoron Allah. Gwamnatin Najeriya, in dai za a hito a kare da mutanen nan, a kare da su. Magana wai wasu su tawo su ce ba su yarda a yaƙi musulunci, to su Bello Turji an musulunci. Wannan don Allah wai mun ma jawo America arewacin Najeriya shine kin bari a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Wasu sun ce 'yan uwansu na ba su yarda a yaƙe su ba. Don Allah ba shi ya jawo America ba? Da kun bari an kakkaɓe su Bello Turji, America ta gama wurin ta ce ana kashe Kiristoci. Amma muna huccin da arewa ka yi shi ya ce mu wasu manya akwai arewa sun yi tsaye, su Bello Turji 'yan uwansu na ba su yarda a yaƙe su ba, to ku faɗa musu su bar kashe mu. Shi yasa na ce muku duk wanda arewacin Najeriya, wallahi bindiga ta fi mota muhimmanci gare shi. Yanzu nan cikin Zamfara, Tsafe ta Yamma, 'yan ta'addan nan sun ka zo sun ka ɗauki mutum sama da 70, suna can hannunsu. Daidai lokacin da wai manyan banza annan suna cewa mu wallahi kaza kaza muna ana ganin mi aka gani, mi aka gani? Mutum sama da 70 yau ɗin nan da nika yi muku magana a Tsafe ta Yamma, yau 'yan ta'adda sun ka hidda bidiyon mutanen suna roƙo don Allah a taimaka musu. Sun aza kuɗin fansa, an ɗauka an kai musu. Bayan an kai musu, sun riƙe kuɗin fansar, sun kuma riƙe mutanen, sun ce sai an koma kawowa. Ka samu wani munafiki Allah ya tsaye ba a iya yaƙin mutanen nan sai sulhu. Kuma sulhun ga an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Yanzu kun san abin da turzan birni su koma, abin da sun hakoma su nuna cewa wai 'yan ta'addan nan masu gaskiya na, su suna ma kiyaye sulhu, wai gwamnati abba ta kiyaye sulhu. Don Allah akwai zalunci ciki ko babu? To mu abin da muka cewa, ya Allah muna roƙonka Allah, duk wanda ya ba 'yan ta'adda mafaka, Allah ka kare shi. Duk wani wanda ka taimakon 'yan ta'adda, ko da mulki ne, ko da dama ta, ko da wani abu nashi, Allah muna roƙonka Allah ka kare shi. Ya Allah, irin mizanin ɗin da America ka halbawa, Allah kana da wanda ya shi, Allah ka iza ma turzan birni shi. Ya Allah ka tarwatsa turzan daji. Ya Allah, duk inda wani gungu na 'yan ta'adda yake, ko na kusa ko na nesa, Allah kana da bama bamman da ka wace su. Ya Allah ka tura bama bammanka. Ya Allah ka tura bama bammanka. Ya Allah muna roƙonka, wannan gwamnati ta Najeriya in ta tashi tsaye za ta yaƙi waɗannan mutanen, Allah ka taimake ta. Ya Allah, in ba su tashi tsaye don su taimaki waɗannan mutane, ba su taimaki bayin Allah na arewa ba, ya Allah ka haɗa su haɗa da America. Ya Allah ka haɗa su haɗa da America. Yanzu ga gwamnatin Najeriya nan ta yi alaƙa da America. Cikin alaƙar da sun kai akwai haɗin gwiwa na yaƙi, cikin alaƙar da sun kai akwai haɗin gwiwa na harkar lahiya. Don haka yanzu duk wani mallamin hwada da can yana cewa America ta yi kaza, to ga gama da uwayen gidanka. Tare da su an kai komi, kuma su sun ka faɗi al-iqraru aula min ash-shuhudi. Kun san ba abin da ya dame su yanzu in ba Murtala Asada ba. Duk wani munafikin Allah da ya kware da makirci da makida, kuma wallahi abin da ka ƙara min ƙarfin gwiwa, kun san ko menene? Duk sadda an ka kunno wuta, an ka kunno wani bala'i, in na diba Bauchi na tuna Malam Idris Abdulaziz Bauchi, wallahi sai in ƙara jin wani ƙarfi. Duk sadda ni diba Sokoto ni ga Malam Musa Ayuba Lukuwa. Malam Idris Abdulaziz Bauchi, duk wani makirin Allah, duk wani munafikin dan siyasa, wani dan maula, wani mallamin hwada, duk makircin da aka yi an yi, amma don Allah sun ga bayan Malam Idris? Wallahi duk sun kai makircin sun haƙare, Malam Idris bai mutu ba sai ranar da kwana ne sun haƙare. Wannan yake gaskata ma wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Shi yasa wallahi duk wani rubabban kaya, duk wani makiri, babu makircin office din kowa an kulla Murtala Asa da makirci. Amma kuma gashi nan wayan kuruna wayan kurula. To kissar da Allah ya kawo ta Annabi Saleh sai ta gane gaba ɗaya, ta gane abubuwa. Ni ta gane, Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna li walihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ce fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wannan aya ta ishi kowane Ahlus sunna wallahi ya tunkari duk wani azzalumi, duk wani makiyin Allah, duk wani wanda yake jin zai zalunci al'umma. Wannan aya ta ishe ka wa'azi. Wato wasu 'yan ta'addana guda tara sun kai haɗin gwiwa, suna ganin wa'azin Annabi Salihu yana taɓa su, suna ganin wa'azin Annabi Salihu yana taɓa abubuwan da suka yi na ɓanna. Sai Allah ya kawo labarin wa kana fil madinati tis'atu rahatin, cikin garin Hijr, garin Samudawa, mutanen Annabi Salihu, akwai wasu 'yan ta'adda guda tara, yufsiduna fil ardi, banna ɗaya suka yi a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara, ma'ana ba su gyara, ba su son mai gyara. Duk inda wani mai gyara yake, abin da suke ƙoƙari a gaba ya gare a kashe shi, a laba ba a halbe shi. Yufsiduna wala yuslihun.
Qalu taqasamu billahi, abin da sun ka ce ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu fi'lu amrin na. Taqasamu billahi, ku zo mu yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu, za mu kai mai hormake cikin dare, domin at-tabyit wato ka kai ma mutum hari cikin dare ka halaka shi. Lanubayyitannahu, za mu kai mai hormake cikin dare, summa lanaqulanna li walihi, sannan mu faɗa majibinta al'amari ne, ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Ba mu halarci halakar da mutane na kuma mu wasu gaskiya muke. Irin makircin da aka kullawa a shiga na a hitanan, yaya za a yi kulaba ba a halbe shi, mu ce ba mu san wanda an kai ba, mu sa yan jarida su yada duk makircin. Lanaqulanna li walihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. To an kulla makircin ko makircin ya kullu, sun shirya azama za su yi. Kuna fahimta? Shine wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Kuna fahimta? Lanaqulanna li walihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Sai Allah ya ce wa makaru makaran, sun kulla makirci, wani irin makirci. Kun ga makara sai ta zo nikira li ta'zimil makari, don Allah ya nuna bala'in ya kullu, miyagun duk wani makiri, duk wani kusa, duk wani munafikin Allah an hada da shi. Allah ce wa makaru makaran, Allah ce wa makarna makaran, mu ko sai mun kai sakayyan makircin. Suna can suna kulla ma masu addini makirci, ina can ina walwalewa ina mai shi gare su. Shine wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Sai Allah ce fanzur, ka kalla kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurare, kaifa kana aqibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance, su sun kai nasara ko masu addini? Allah ce anna dammarnahu wa qaumahum ajma'in, mu mun darkake su da su da mutanen su baki ɗai. Fatilka buyutuhum khawiyatan, waɗancan gidajen na nasu khawiyatan sun zama da daɗi. Kalli gidajen su ka gani, sun zama da daɗi. Don ni? Allah ce bima zalamu, saboda abin da sun ka aikata na zalunci. Inna fi zalika, game da irin haka mutane su yi ta'addanci, su yi zalunci, in kare su in maishe su kamar abin da ba a yi ba balle a ba da labari. Allah ce la ayatan liqaumin ya'lamuna, akwai aya, akwai abin lura, amma ga mutane masu ilimi. Jahili bai ganewa. Shi jahili sai ya ce wallahi mu ba mu yadda a soki mai gida, sai a ce wallahi wawa kake, don ba wanda ya kamata ka kare in ba manzon Allah ba. Shine Allah madaukake cewa an jainal ladina amanu wa kanu yattaqun, muka tsirar da mu'minai waɗanda sun kasance masu tsoron Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka tsirar da mu daga duk makircin da suke kullawa. Ya Allah, wanda ka kunyata turu birni, Allah ka ƙara kunyata su. Ya Allah, duk wani azzalumi, duk wani rubabban kaya da ka zalunta yan Najeriya, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah ka kare su irin karewa taka. Ya Allah ka daidaita su daidaitawa irin taka. Ya Allah ka izo musu bala'i. Ya Allah, yadda sun ka hana mu bacci, Allah ka hana su bacci. Ya Allah, ga su Turji nan sun yi gayya, Allah suna kashe al'umma. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi musu kashi ɗaya ɗai. Ya Allah ka yi musu kashi na kaskanci. Ya Allah ka game suka izo musu musiba. Ya Allah, duk wani wanda ka hana a yaƙi su Bello Turji da sunan sulhu za a yi da su, ya sani, ya san ƙarya suka yi. In an yi sulhu 100 sai sun saba so 100 yadda ya Allah, muna roƙonka isan mu mutanen arewa gare shi. Ya Allah, duk mai amfani da ilimi ne ko mulki ne ko kuɗi ne don ba yan ta'adda kariya, Allah ka kare shi. Ya Allah ka zo mai ruwan bala'i. Ya Allah ka nakasa shi. Ya Allah ka tattara kabinal ɗinsu ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah ka turo musu mizanin wanda ka aje wanda ya fi na America. Ya Allah, irin tsoron da suka wa America, Allah ka ƙara musu tsoron na cikin zuciyarsu. Ya Allah, irin wanda kai yi alƙawalin maƙiyanka za ka sanya ru'uba cikin zuciyarsu, ya Allah ka sanya ru'uba cikin zuciyar maƙiyan. Ya Allah ka sanya ru'uba cikin su. Ya Allah ka taimaki arewacin Najeriya. Ya Allah, ga jihar Katsina can cikin wani hali, Allah babu mai taimakon da sai kai. Allah ka taimaki jihar Katsina. Ya Allah ka taimaki jihar Zamfara. Ya Allah ka ceto mutanen Zamfara. Ya Allah ka ceto mutanen gabacin Sokoto. Ya Allah, muna roƙonka, mutanen Kebbi suna cikin matsala, Allah ka ceto su. Ya Allah, waɗannan azzaluman suna ganin babu mai iya karewa, babu mai iya karya su, ya Allah ka karya su. Ya Allah ka yi amfani da ƙarfinka da izzarka, Allah ka karya su. Ya Allah ka maishe su habaru kana. Ya Allah, mulkin da suka takama ka ƙwace shi. Ya Allah, izzar da suka ji suna da ita, Allah ka gwada izzarka a kansu. Ya Allah, wa ma zalika alayka bi aziz, wa ma zalika alayka bi aziz ya rabbal alamin. Ya Allah ka darkake su. Ya Allah, in suna shiryuwa, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in suna shiryuwa, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, wanda sun kawa mutanen arewa sun ka hita batun su, Allah ka hita batun su. Ya Allah, wanda sun ka hita batun mu, Allah ka hita batun su. Ya Allah, mizanin din na America suka jin tsoro, Allah ka ƙara jefa musu shi. Ya Allah ka sa musu ruba cikin zuciyarsu. Ya Allah ka jefa musu tsoro. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.